Wasu fa in yau ka karanta ayan Qur'ani ba daidai ba, sai a ce ka saba wa Allah, amma ka zo magana na larabci kai shikenan kai kuskure. Ba jaki ba daidai wannan malam, wallahi sai jaki, sai annabi ne, sai munafiki.
Ka koma makarantar da Allah, ka tsaya ka yi karatu, kar ka yi gaggawa. Shi karatu ba a yi masa gaggawa. To saboda haka ka yi haƙuri ka koma ka yi karatu. Wannan duk wani ruɗin cewa sai ka yi wa'azi, sai ka yi zagi, sai ka ci mutunci, duk bai da amfani. Saboda haka na ji daɗi dai da ka koma makaranta ɗin. Salatu wassalamu ala ashrafi khalqillahi ajma'in, al-fatih al-khatim wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Mun gode wa Allah. Dan uwa wato Malam Jamilu mai maganin gargajiya, duba da saƙon da muka tura masa na uhuwa na gyara, ganin cewa abin da zai iya cutar da shi a maimakon sa na ɗan uwa musulmi, na cewa kurakurai da yake tafkawa duniya tana masa kallon da babu daɗi. Muka ga cewa ya kamata, duba da irin kamar yadda muka faɗa a karatunmu da ya wuce, zage-zage da ya dinga yi, ko kuma ya zama shi ne karatunsa, da rashin abin da yake yi, rashin mutunci da sauransu. Muka ga cewa ba daidai ba ne mu nusar da shi ɗin, zai zama masa alkhairi, domin za ta iya yiwuwa ya ɗauki shawararmu. To ya ɗau shawarar, ya ɗau wasu, bai ɗau wasu ba. Duba da ya cire Mulhatul I'rab, sai ya fito kuma wai da sunan da ya karatun nahawu, sai ya dinga surutai, ya yi zage-zage, ya gama zaginsa. Amma kuma gaskiya dai shawaran da ya ɗauka shine bai ɗauki mulha ba, domin na ma na gaya masa lallai in ya ɗauka to lallai wai menene wa in uttum udna ko, to in ka koma za mu koma, in da mu ci gaba da nuna ma duniya, musamman ruban da kake yi na cewa da ka yi muƙabala da malamai, da ka yi mene. Ni da a ce ma zama kake so ka yi ma, sai ka zauna da mu alalura, sai mu zauna da kai. Duk abin da kake gani ma gyara. Har na je yana maganar cewa wai na hau akwai Kufa, akwai Basra, akwai mai maganganu da shirme. Saboda haka ba mu za ka faɗi wannan ba gaskiya. Ba mu za ka faɗi maganan nahawu akwai kaza akwai kaza ba, sai dai wanda ka ajiye su dai da ba su san me ake yi ba, to wannan kan za ka iya gaya musu. Yawwa, akwai dai maganganu a taƙaice. Bayan na masa nuni da haka, duba da yadda na ga hatta malamansa sun ja kunnensa akan su, sun san cewa dama ba harkarsa ba ne, bai iya ba. Wannan na ji daɗi. Insha Allah da mu sa muku malamansa ma sun ja kunnensa, sun tabbatar cewa ba harkarsa ba ne, ɗalibi ne nasu, bai yi ƙwari ba ya fito. Shi kuma dagan malamai kamata ya ka bari sai ka yi ƙwari in ka yi karatu. Amma duba da kuma na ga ya ɗau shawara, yanzu ya koma karatu, yadda muka faɗa wa duniya cewa ba dakta ba ne, mun san shi yana sai da maganin gargajiya, har gun da yake sanarwa mun sani. To mun faɗa kuma alhamdulillahi ya ɗauka. To inda na faɗa dai ni abin da ya ban takaici, ya ɗau wasu bai ɗau wasu ba, ya ɗau wasu bai ɗau wasu ba. In ka ci gaba za mu ci gaba da gyara. Saboda haka mu taimakon ka za mu yi, amma insha Allah za ku ji abin da muke faɗa. Bayan ya zo ya sake karatun nahu, amma dai bai ɗau mulha ba, ya yi ta shirme, shi ma ya ta kwaɓa. Na gaya masa yana yin abin da bai dace ba, yana jin kunya. Ni ba na son kaga ɗan uwanka musulmi yana yin abu wanda yake tsaraicinsa yana fita, to dole ba za ka so ba. Yasa mu taimakon sa muke yi. Amma gashi nahawun da ya dawo, duk da ba milhan ba ne ya ɗauko, amma ita ma da ya ɗauka surutunsa da ya ta yi, za ku ji me yake yi a karatun nahawu ɗin.
لكن جمع مذكر سالم يرفع بالواو، تحدثنا عنه في الأسبوع الماضي. الجملة يقول المثنى فصلين مثنى.
Wai yake cewa lakinna jam'u muzakkar salim. Jama'a, lakinna jam'u muzakkar salim, bai san hurufin nan da suke nasba ma hurufin nasbi, inna, anna, ka anna, lakin, lakin, laita, la'alla, haba, bai san su ba. A maimakon wallahi ɗalibanmu da muke karantarwa irin na ibtida'iyya, in na ji mutum in mutum ya yi irin wannan abin da yake yi, zan rankwashe shi da gaske. Abun ba daɗin ji. Lakinna jam'u muzakkar salim, la ajab. Amma dai mu ji, za a ci gaba da ji. Tun karatun farko na faɗa cewa duk abin da ya yi, in bai ji shawarar mu da muka gaya masa ba, to za mu bi shi ɗaya bayan ɗaya. Da ya ji shawara, ni da na fita harkarsa, amma tun da bai ji ba, za mu ta bin sa bayan ɗaya bayan ɗaya.
Bismillah.
Jumla yaqulu al-musanna faslaini musanna.
Aljumla yaqulu, jama'a, aljumla, aljumlatu kuma yaqulu, aljumlatu yaqulu. Wannan wani irin karatu ne? Aljumlatu yaqulu, ba aljumlatu taqulu ba, duk da ma dai zama kaka ne, kwaba ne, amma wai aljumla da zai ce aljumla taqulu sai in ce da ɗan gwamma gwamma. Aljumlatu yaqulu, haba haba haba, malamanka sun yi shaida baka san karatu ba. Wallahi in dai baka bari ba duniya za ta ma dariya. Wannan kan gaskiya ne nake gaya ma. Aljumla taqulu, mu ci gaba. Wannan a karatu ne yayi nahwu da muka yi bayan mun masa jan kunne ya sake yi, amma ya cire mulhatul i'rab. Amma dai wannan din wani surutansa ne kawai, amma ka ji irin rakakan da yake yi, baka san nahu ba.
Lakin jam'u muzakkar salim al-muslimuna jam'u muzakkar salim.
Lakin na jam'u, lakin na jam'u fa, kaji ya sake mai wata gyaran da ne masa a farko lokaci guda a karatu ɗaya a zama ɗaya sakanni. Lakin na jam'u muzakkar salim, haba malam, wannan irin karatu. Lakin na jam'a muzakkar salim, amma lakin na jam'u muzakkar salim, subhanallah, ma'adallah. Wallahi wannan yayi muni, ina faɗa yayi muni. Abin da kake yi kana cutar da kanka, yayi muni. Amma ka zaɓi haka ɗin, za mu ta nuna irin himmanka.
Jam'u muannas salim al-muallimatu الماذا المجدات.
Wai jam'u mu'annas salim, ina mamakin bawan Allah nan. Almujaddati fa jam'u mu'annas salim, wato ka ɗauko shi ne daga fi'ilin jadda, yana nuni ne kuma zuwa ga abin da yake mai kyau. Idan ka ce almujiddatu kenan, shine kake so ka faɗa almujiddatu, yana nuni zuwa ga yushiru ila al'azamati war rif'ati wash sharaf. Ka ji karatun da yanda yake, babu malami, babu tsari, babu mai kwabarsa. Duk da malaman san sun faɗa, za ku ji abin da ke gama sun kwaɓe sa, amma ya zama kuma ya zama abokin gabansu. Wannan ma'adallah, Allah kiyaye, Allah kiyaye irin wannan dai. Muna ƙara gaya maka ai ta lura dai da karatu, za mu ta maka gyara ko da baka yadda ba, ko wani ko da ke ka koma makaranta, amma dai ka zauna a nan zaure ka yi karatun ya fi ma ka zo makarantar da kai. Wannan kwalinka da kake ta faɗa na ƙaryan, ko da kana da shi ma wannan kwalin ba abun lura ba ne. Ka zauna a gaban malamai ka yi karatu kawai shi ne. Da su mutane duniya da ta ji.
Fi ba'd al-lughat yaquluna kama qala.
Fi ba'd al-lughat yaquluna kama qala al-muallif. Haba akramakallah, wai yana so ya ce ba'adul lughawiyun. Lugat ɗin nan fa jami'i ne yake so ya ce na lugawiyun, shine wai fi ba'adul lugat yaquluna. Wannan wani irin larabci ne dan Allah. Amma idan jami'i ne sai ka ce lugawiyuna, lugawiyun. Amma fi ba'dul lugat, shashin lugogi, wannan lugogi kake faɗa, jam'u lugatin. Amma jam'u lugawiyun sai ka ce lugawiyun. Malam, ba kai karatu ba, Allah ya sauke, amma duniya tana.
Saboda ka samu jaki a zaure ya karantar da kai, musu kawai ka iya. Iya abin da ka sani wannan, in baka san abu ba ilimi ba ne kenan.
Wai an samu jaki a zaure. To ko da ke wannan mun gode da dai, amma dai zauren ne yake ta baka mamaki. Za ka ga himman masu zauren. Wannan da ka zauna dai a zauren kai ma da ka fahimci ina karatu yake. Amma dai lallai yanda ka je ka dinga, ko da ke malaman ka ma sun ba su yarda da karatun ka ba. Malaman ka karatun zauren nan lallai a zauren mun yi karatu a zaure, amma ba musu suka koya mana ba. Da musu ne da mu zo mu yi ta a shari'a yanda kake yi. To amma karatu dai muke gyara maka. Mun gode. Eh.
Da matsala malam. Wallahi akwai uban da aka koye shi kai wahayi yake maka ne? Ko malamin da ya koyar da kai shi ba zuwa ya je koya ba? Ban taba ce ni malami ba ne.
Amma na rantsi da Allah ni ba jahili ba ne. Dan ba zan je in shafe shekaru a ƙasashen Laraba ina karatu in dawo in zo ina ƙoƙarin karantar da mutane ka kalle ni ka ce mun jahili ba ne. Ni dai ba malami ba ne har yanzu.
Kan mun yadda kai ba malami ba ne, amma gaskiya shawaran da muka baka, ka daina shiga harkan malamai. Tunda kai yanzu ka yadda, na gode, ka ga ɗaya daga cikin shawarwarin mu ma da ya karɓa, ya yadda yanzu shi ba malami ba ne. Gwamma ya ta ashar ɗin da yake yi, ya zauna akan kowa ya gane cewa shi ma ɗan ashariya ne, amma ya daina haɗawa da neman sai an ce shi malami ne. Amma yanzu na ji daɗi da ka karɓi wannan shawara, kai ba malami ba ne, kuma ka yi ta zuwa Madina, ka yi je ƙasashen Larabawa, ka yi yawo, wannan ai kowane ɗan duniya ma zai iya yi. Amma dai karatu nake bayani, karatu. Allah ya sauke.
Amma abin da bai yarda da shi ba shine babu wani malami mai warin baki da ya isa ya fito yanzu ya ce mun wai ni jahili ne in yadda, ba zan yarda da wannan ba. In mutum ya san lugha ai baya kuskure, duk inda ka sa shi zai fita.
Dama al'adan ka malamanka sun ce idan an ma gyara sai ya zama faɗa, ya zama cibi, ya zama munafinci, ya zama menene da sauransu. Gashi kuma mun gani. Wannan duk wani abu ne daban, ba mu wannan bai kamata mu kula da shi ba ma. Wani abu ne daban. Mu dai za mu ci gaba da maka gyara kawai. In ka yi kuskure za mu gyara ma. Shi ne magana. Mun riga mun san ka, in kai kuskure za mu gyara maka, za mu ci gaba da gyara maka insha Allah, har sai ka gane lokaci ba ka yi karatu ba.
Wala zai fita. Shi ne. Na awun nan fa yare ne fa na wasu fa. In yau ka karanta ayan Qur'ani ba daidai ba sai a ce ka saba wa Allah, amma ka zo magana na larabci kai shikenan kai kuskure. Ba jaki ba daidai wannan malam. Wala sai jaki, sai annabi sai munafiki.
Na hau yaren wasu ne. Eh, yaren wasu ne. Amma kuma baka ji Allah na cewa Qur'anan Arabiyyan ba? Ta yaya wanda bai kyautata larabci zai iya sanin addini? Da shi ake sanin addini. To mu burin mu dama ka kyautata larabcin domin ka san addini. Rashin kyautata larabcin shi yasa kake ta halakar da mutane, ɗalibai suke ihu a gabanka kuma baka sani ba, kuma malamanka sun shaida baka sani ba, baka sani ba. Saboda haka wannan duk wani abu ne daban. Wannan saƙo naka, duk saƙon da ka aika ya ishe. Wai wannan kuma a gaban wajen karatun nahu yake mana raddi. Maimakon ka ce eh na ga karatu an mana gyara, Allah ya saka alkhairi, mun ɗauka, ko ka gane ko baka gane ba ka ƙara tambaya, ka ce ba mu gane waje kaza ba, da sai mu ƙara ma bayani. Amma duk wannan maganin ba zai hana mu ci gaba da ma gyara ba insha Allah.
Yawa. Kai karatu kawai, ka daɗe ta karatunka.
Wannan duk wani abu ne daban wanda kuma insha Allah alamu ya nuna da ka karɓi gyarar da ake ma. Na ji daɗi, na ga ka yi shirin zuwa makaranta. Da maganar mu ya tabbata da muke gaya wa mutane cewa dakto ne na maganin gargajiya, kana da ƙoƙari a wannan ɓangaren, kuma kamata yayi ka tsaya ka kula da kyau. Kuma karatun kama da ka shiga makaranta da muka gani, ka yi ƙoƙari ka sa ka koma makaranta, ka koma makarantar da Allah ka tsaya ka yi karatu, kar ka yi gaggawa. Shi karatu ba a yi masa gaggawa. Wai akwai wani baiti da ake jinginawa ma Sayyidina Ali, yana cewa akhi lan tanalu ilma illa bi sittatin sa'umbika min ta'wiliha bi bayani zuka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgatu wa irshadu ustadin wa dul zamani. To saboda haka ka haƙuri ka koma ka yi karatu. Wannan duk wani ruɗin cewa sai ka yi wa'azi, sai ka yi zagi, sai ka ci mutunci, duk bai da amfani. Saboda haka na ji daɗi dai da ka koma makaranta ɗin.
Amma an waye gari akwai wanda su wai su ba su yarda cewa za su yi kuskure ba. In sun yi kuskure ka musu gyara, to gyaran da ka musu ka zama munafiki, ka zama mai bibiya, ka zama mahasadi. Wanda kuma yana ganin kamar wannan magana in za ta fito bai kamata ta fito a bakin ɗalibin ilimi ba.
To wannan daga cikin karatuttukan malamansu ne da yake masa jan kunne. Saboda haka a taƙaice ni dama ina so su ji inda dai malamansa da suka karantar da shi ba su yarda da karatunsa ba, suke takun saƙa da shi akan cewa sai ya koma ya yi karatu. Saboda haka abin da nake so dai ku gane yaya malamansa ma suka yi shaida.
Wanda nake maganan da shi ya fito ya irin wannan zage-zagen ko kuma surutayya ko kuma cin mutunci.
Inda yake nuna cewa gyara da ake masa cin kafa ne, munafurci. To ni abin da na sani, bayan ya duba ya tabbatar kuskure ne, kuma akwai buƙatar ya zo ya ce kuma kai munafiki. Me
Wannan irin fa maganar da malamansa suke ja masa kunne kenan. Malamansa ne suke ja masa kunne cewa su ma ya fi ƙarfinsu. Ya fita ne ya yaye kansa ba tare da sun yaye shi ba. Kaga abu ya zama matsala kuma. Ɗaya daga cikin malamansa wayanda suke ma sun karantar da shi kenan. Shi ma bai raga musu ba. To amma tun da dai su ba su raga musu ba, to mu za mu yi ta nuna wa duniya cewa kai ba harkar ka bace. In ka ga dama to, in ba ga dama ba shi kenan.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, mu ba mu san shi ba. Ni wallahi tallahi in ƙarya nake Allah ya tsine min, wallahi ban san shi ba sai iyaka na budu iyaka na sai ka gani dai ko kaji, na rantse maka da Allah wallahi ban san shi ba. Amma su suka zo suka tare suka shafe wajen ne.
Kaji. Wayannan su ne magabatansa dukka sun ce su ba su da hannu. Daɗi na da suka yi bara'a suka barra'antar da kansu ga cin mutuncin da yake musu. Wato wannan kamar cin mutunci yake musu. Yanzu inda a ce wannan shine wakilin Idrisu, ai sai mu taya ku murna. Sai mu ce lallai majalisi ta cika da rashin albarka. Sai mu ce marhaban marhaban, abin da aka shuka an girbe shi. A ce dai wannan shine wakilinsa, to ai mu sai mu kwanta mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. In dai wannan shine kuka bar shi wai wakilin Idris, wakilin Idris, wannan shine wakilinsa, shine a mazaunin kujerarsa. Wallahi mu dai kan mun gode Allah, alhamdulillah. Kuma gaskiya kun kai mu ce ba don ba mu ce abin ya kai mu yi dariya. A ce duk wannan yanda aka riga shi ya gama rayuwa ɗin nan, irin wa'annan yayi su ne suka ci gaba da tafiyar da al'amarinsa. Subhanallah.
Su ma ban san shi ba, shi ma malam din bai san shi ba. Sai dai na ga wani dan bidiyon sa ne yake dan ba da gudunmawa, sai na ɗauka na tura malam din a WhatsApp, sai ya kira da ya ce ina ka san shi ne? A iyaka na buɗe. Ya ce waye wannan? Nace masa wallahi ni ma ban san shi ba. Karshe dai aka je aka wawuro shi aka kawo shi, shikenan ya manne malamin mu, ƙaryan banza ƙaryan wofi.
To kun ji fa, ni abin da nake so in tabbatar wa duniya, maganganun mu duk mutane kar su yadda wanda suke da mummunan zato akan mu ganin cewa wai ko kiyayya ne ko me, wallahi bayi da ta kusa ko ta nesa abin da za mu ki shi. Kawai takaicin da nake ji shine baka da harka ta malinta ka shiga kuma kana rashin kunya wa malamai, shine kawai ne takaici na, abin da ba na jin daɗi kenan. Kuma ka zaji ana maka ganin cewa tsageri, kamar wani tsagera haka, kamar tsagera haka, ka zagi kowa, ka ci mutuncin kowa. In dai har da gaske kana jin kai har yanzu ka yadda kai malami ne, in wani ma zama ni ka zo ka ce mu zauna da kai, zan gwada maka tabbas cewa zaman zauren nan za ka fahimci cewa ba a banza ake yin ta ba. Za ka gane duk yawon ƙasar Larabawa nan da kake yi din dai shirme ne. Saboda haka a dai ba za mu gusa ba, za mu ci gaba da gaya ma gaskiya. Kuma mun ga ka tafi gona, ka fake, ka gudu akan social media. Na ji daɗin wannan abu. Tafiyan da kai ka bar social media shi ma hutu ne gare ka. Na tabbata in dai ka ci gaba da karatuttuka za mu ci gaba da maka gyara. Wallahi ka daina jan nassi, da kai da jan nassi sai kun yi bankwana. In ka ja nassi ka ɓata kwa sai mun gyara. Kuma ina maka albishir, na dan iya ɗaga ma kafa ma, amma akwai hadisi idan na ce zan, akwai karatun hadisi da kai wanda abun ba daɗi in ka ji kana ɓata, ka ɓata al'amura da yawa a ciki. Saboda haka abin takaici, duk wanda yake da ahliyar abu to lallai in an taɓa abun ba zai ji daɗi ba. Wasa kana cin mutuncin ilimi ba mu jin daɗi, kana cin mutuncin ilimi wannan kwata-kwata ba mu jin daɗinsa. Yasa abin da ya sa muka ga muke ma gyara kenan.
Ka gani kuma gashi nan ni na riga na sani sun san fasaran da yake yi ba daidai ba ne, jan bakin ba daidai ba ne, bai iya ba. Su kansu sun riga sun sani, amma saboda munafunci sai yanzu ne tukunna suka zo suna wani surutayya.
To yanzu dai abin da nake so mu gane shine duk wanda suke ganin suke zage-zage wai suna ganin muna masa dan ƙiyayya ne, sun ji dai malamansa.
Za mu ɗan yi.
Wanda ya kai ya gane, na tabbata dukkan abin da muka hallale al'amarin wannan ya sani. Duk mai ido da tozali yanda yake zuwa ya durƙusa a zaure din a koya masa karatu ya sani. Ko kuma wanda kuma gaskiya yake nema zai nemi wanda ya sani ya nuna masa.
In ma ba gaskiya kake nema ba, to wai na san baka kai malam wannan bawan Allah mai maganin gargajiya ba, baka kai shi kusaci da malamansa ba. To ga abin da malamansa suka ce, kai kuma me zaka ce? Yanzu shi malam, shi wannan malam Fakalla, shi ai bai yi abu nan ba. Shi da kaga ya koma shirme, ba dole ya lokacin da ya tashi maganganu da ya gane cewa shirme ne, tuni da ke dan gida ne na kirki, iyayensa na kirki ne, tuni ya dawo ya bar ya koma ya bar wannan shirmen. To saboda haka lallai in dai kana da sauran rabo, ya kamata ka ji abin da muke gaya maka, ka koma makaranta, ka zauna lafiya. Amma in ba haka ba, a yanzu haka ina maka albishir, muna da karatuttukan da za mu yi a kanka. Wannan na gaya ma a taƙaice ne wannan, saboda amsan da ka bayar shi yasa na ce a taƙaice zan yi magana maka nuni. Amsan da ka bayar na karatun da muka yi kenan, ka zage mu, ka ci mutuncin mu, to ina maka albishir, ni zagin ba komai ne a wajen mu, amma ka shirya duk lokacin da ka ja wani nassi, to ka tabbatar kifi na garinka, za mu yi maka gyara. Tabbas ba za mu barka ba, za mu ci gaba da nuna wa duniya baka sani ba, baka zauna da wannan suka sani ba, kuma baka tambayan wani da suka sani. Saboda haka za mu ci gaba da maka gyara insha Allah, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu taimaki, za mu tambayi, za mu yi ƙoƙari mu nusar wa duniya wane ne kai.
Haka a lokacin da ka san baka yi abu ba, bai kamata ka ce lallai sai ka yi ba. Allah subhanahu wataala ba zai tambaye ka lallai akan abin da baka san shi ba. Matuƙar abin ba ya zama dole sai ka san shi ba.
Duk shaidan da za mu yi wa bawan Allah nan, ba mu yi masa shaidan da malamansa suka masa ba. To sun masa shaida bai iya ba, kuma in baka iya abu ba, Allah ba zai tambaye ka ba. Saboda haka ka yi haƙuri a makaranta, ka zauna yanda muka ga an fito kana karatu, to kai ƙoƙari ka zauna ɗin, ka koma makaranta da fom da sauransu duk mun gani, to kai ƙoƙari ka zauna a makaranta. Shawaran da za mu baka kenan, domin shine ainihin abin da zai taimake ka ka yi tsaya karatu ɗin, shi ke kawai.